Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban karatun Ahadari wanda muka saba kawo muku a wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. Ga ci gaban karatun kamar haka. Wa fada'ilahu at-tasmiyatu was-siwaku wadh-dha'id ala ghasalatil ula fil wajhi wal yadaini wal bidayati bi muqaddamir ra'si wa tartibus sunani wa qillatil ma'i 'ala al-udwi wa taqdimul yumna 'ala al-yusra. Wa yajibu taqlil al-asabi' al-yadaini wa yastahabbu fi asabi'ir rijlaini. Mustahabanta yin bismillah da aswaki da daɗi a bisa wankewa ta farko na fuska da hannaye da farawa da wanke magabacin kai da jeranta sunnoni da karanta ruwa a bisa gaɓoɓi da gabatar da wanke dama a bisa hagu. Tsatsefa 'yan yatsun hannuwa yana wajaba, kuma an so tsatsefe 'yan yatsun ƙafafuwa. Wa yajibu takhlilul asabi'il yadaini wa yastahabbu fi asabi'ir rijlaini. Wa yajibu takhlilul lihiyatil khafifati fil wudu'i duna al-kasifati wa yajibu takhliluha fi ghusli wala khafifatan. Yana wajaba tsatsefa 'yan yatsun dama, haka kuma an so tsatsefa 'yan yatsun ƙafafuwa. Yana wajaba tsatsefa gemu mai sauƙi a cikin alwala, badda nannauya mai yawa. Tsatsefe shi yana wajaba a cikin wanka ko da ya kasance mai yawa ne. Fasalin nawaqidul wudu'i ahdasun wa asbabun. Fal ahdasun al-bawlu wal ga'idu war rihu wal madhiyu wal wadiyu. Rabewa. Masu warware alwala su ne ƙarrai da sabbai, amma ƙarrai su ne fitsari, kashi, tusa, madhiyi da wadiyi. Wa asbabu an-nawmu as-saghir wal igma'u was-sukru wal jununu wal qiblati wal lamsul mar'ati in qassada al-ladhata aw wajadaha wa mashu zakari bi batinil kaffi aw bi batinil asabi. Su kuma sabbai su ne bacci mai nauyi da kuma maye, hauka, sumbata da shafar mace idan ya yi nufin jin daɗin ko ya samo jin daɗin da shafar gaba azzakari da cikin tafi ko da cikin ‘yan yatsunsa. Wa man shakka fi hadasin wajaba alaihi alwudu'a illa an yakuna muwaswisan fala shay'a alaihi. Wanda ya yi kokwanto a cikin samun hadasi, alwala ta wajaba a gare shi, sai dai idan ya kasance mai waswasi ne to babu komai a gare shi, sai shi wanke gaba ɗayan azzakarinsa. Wa yajibu alaihi ghasala dhakar kullihi min alwadi wala yaghsilu al-unsayni wal madhiyu wal ma'u al-kharij inda ash-shahawati as-sughra yatafakkuru aw nadari aw ghairihi. Yana wajaba a gare shi saboda maziyi wanke azzakarinsa, kuma ba zai wanke marainansa ba. Mazi wani ruwa ne mai fitowa yayin ƙaramar sha'awa ta hanyar yin tunani ko kallo ko waninsu. Fasalin la yahillu li ghairi mutawaddi'in salatun wala tawafun wala mashun naskhatil qur'anil azim wala jaldaha la biyadihi wala bi'udin wa nahwihi illa al-juz'a minha al-muta'allimin fihi. Sallah ba ta halasta ga wanda ba shi da alwala ko yin ɗawafi ko shafan Alƙur'ani mai girma cikakke ko fatarsa ba da hannunsa ba, kuma ko da da sanda ne da makamancinsu, sai dai juzu'i daga gare shi ga wanda yake neman sani. Wala masfal lauhil qur'anil azim ala ghairil wudu illa limuta'allimin fihi aw mu'allimin yusahhihuhu.
Ko shafar allon Alƙur'ani mai girma a bisa wanda ba shi da alwala, sai dai mai neman sani a cikinsa ko malamin da yake inganta shi. Wathabiyu fi masil qur'ani kal Kabiru wal ismu ala manawilihi lahu, wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun wa iyadu billah. Hukuncin ƙaramin yaro a cikin shafan Alƙur'ani kamar babba ne, laifin na ga wanda ya bashi. Wanda ya yi sallah ba tare da alwala ba da gangan to ya kafirta. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan karatu na Ahlari wanda muka saba kawo muku a wannan channel ɗin mai tarin albarka.